Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. So insha Allahu a yau za mu kawo muku wani bidiyo ne wanda yake da matuƙar muhimmanci sosai, wanda ina da tabbacin a duk bidiyoyin da muke kawowa wannan bidiyon shi ne zai kasance wato zakaran gwajin dafi. So saboda bidiyo ne wanda zai amfane ka matuƙa, zai amfane ki, zai amfani kowa da kowa. So bidiyo ne na yadda za ka samu kuɗi a online, kuma real kuɗi, ba wai kuɗi waɗanda suka kasance wanda za ka sa data ba, a'a, kuɗi normal, kuɗi wanda ka san ana kira da kuɗi, eh, kuɗi tabbas kuɗi. So kuma insha Allahu daga wannan lokacin za mu riƙa ɗora muku bidiyoyi waɗanda suka shafi hanyoyin da za ku samu kuɗi a online. Mu dai abin da muke buƙata da ko da yaushe ku riƙa bibiyan mu, domin za ku riƙa samun abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci sosai. Insha Allahu daga wannan lokacin za mu daɗe muna ɗora muku bidiyoyi waɗanda suka shafi na yadda za ku samu kuɗi a online. Sai dai kuɗin da za mu riƙa yi muku bayanin yadda za ku same su, wato sun sha bamban da na wasu channel ɗin. Kasancewar kun sani wasu channels ɗin dama already suna ɗora bidiyoyi na yadda za ku samu kuɗi a online. Sai dai su mafi yawanci sun fi la'akari da wato platform ko kuma website waɗanda za ka zuba kuɗi domin ka samu kuɗi. To idan kuma mutum bai da kuɗi, yaya zai yi kenan? So mu za mu riƙa kawo muku bidiyoyi ne waɗanda ko da baka da ko da sisin kwabo, wato in dai kana da data a jikin layinka, so insha Allahu za ka riƙa samun kuɗi domin ka taimaka ma wani ma. Wanda za ka samu domin ka hidima kanka har ka taimaka ma wani. Domin su irin waɗannan website ɗin waɗanda za a ce maka sai ka zuba kuɗi sannan za ka samu kuɗi suna da matuƙar hatsari. Saboda mutum ne baka san shi ba, baka san daga inda yake ba. So kawai ka je ka ɗora kuɗinka ko kuma ka saka kuɗinka a cikin wannan platform, baka san maƙasudin da ya sanya ya buɗe wannan platform ba. Zai iya kasancewa ya buɗe wannan platform ne kawai dama saboda ya tattara kuɗin mutane, a ƙarshe ya gudu da su. So kun ga abu ne mai matuƙar hatsari. Kuma so da dama ku kanku kun sha jin irin waɗannan matsalolin, wanda ɗaya daga cikin irin waɗannan matsalolin, na san kun san akwai wani website wanda ake ce ma ko kuma platform wanda ake ce ma Insme. So sai da mutane suka aminta da shi, a ƙarshe me ya faru? A ƙarshe suka gudu da kuɗin mutane. So kasancewa irin waɗannan abubuwan shi ya sanya muka ce mu ba za mu riƙa kawo wato irin waɗannan platform ɗin ba waɗanda sai ka zuba kuɗi sannan za ka samu kuɗi. A'a, mu za mu kawo platform ne da website waɗanda su ba kuɗi za ka zuba ba, sai dai za ka yi aiki a cikinsu domin ka samu kuɗi. Sannan kuma ya danganta da irin performance ɗinka. So idan dai har kana da performance sosai, so za ka samu kuɗi sosai da irin waɗannan platform ɗin da za mu kawo muku. Waɗanda platform ne masu yawan gaske, mun tsaya mun tsara komi. So za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin waɗannan waɗanda za ku samu kuɗi a online wanda ba sai kun saka kuɗinku ba. So su wannan platforms waɗanda za mu kawo muku, ta ya suke aiki? So kamar yadda na yi muku bayani, platform ne wanda za ka riƙa yin aiki a ciki domin a biya ka. Shin wane irin aiki ne? So aiki ne kala daban-daban. Na farko za ka iya yin task. So sannan kuma akwai survey. Ya survey yake? So survey za ka ga cewa ana ɗan tambayar ka wasu ‘yan tambayoyi ne waɗanda kamar suka shafi abin da ya shafi kasuwancinka ko kuma abin da ya shafi ma rayuwanka kai tsaye. So za ka riƙa ba su amsa nan take. Idan ka yi completing ɗin wannan survey ɗin, kai tsaye za su baka ladanka. So akwai kallon bidiyo. So idan kana kallon bidiyoyi a cikin wannan platform ɗin, shi ma akwai wani reward, ma'ana akwai wani lada da za a riƙa baka. So baya ga task da kuma survey, sannan akwai installing games. So za ka iya yin installing na games, za su baka direction ɗin da cewa idan kai kaza kai kaza, bayan ka sauke shi wato games ɗin a wayarka, games ɗin da suke so ka yi amfani da shi, so za su baka umarnin ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kana yin wannan shi kenan za su biya ka.
So akwai dai hanyoyi da yawa a cikin wannan platform da za mu kawo muku, ko kuma waɗannan platform ɗin za mu kawo muku. Akwai hanyoyi da yawa masu yawan gaske wanda ake bi domin a samu kuɗi. Ok, saboda haka shi sa na ce muku ya danganta ga yanayin performing ɗin mutum. So idan kana da jajircewa sosai, so za ka samu kuɗi sosai da waɗannan platforms. Ce to amma ku sani, duka waɗannan platform ɗin da za mu kawo muku, so hanyar da ake bi a hidda kuɗi a cikinsu ta hanya ne na cryptocurrency. Wasu kuma ta PayPal account ne gaskiya. Dole sai kana da crypto wallet sannan za ka iya fidda kuɗinka, ko kuma in kana da PayPal account. So mafi akasari gaskiya kashi 90 daga cikin 100 duka platform ɗin da za mu riƙa kawo muku, so ana withdrawing ne ta cryptocurrency ko kuma PayPal account. So duka ana bi a yi withdrawing ne ta hanyar waɗannan wato abubuwa da na ambata. Saboda haka ina ba ku shawara da ya kamata ku tsaya ku nazarci me ake ce ma cryptocurrency, ku san yadda yake, sannan kafin ku kai ga amfani da wato waɗannan platforms ɗin da za mu kawo muku. Saboda gaskiya platform ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci sosai, saboda da yawan mutane suna amfana. Saboda haka ina ba da shawara ga duk wanda bai san yadda tsarin cryptocurrency yake ba, so ina ba shi shawarar da ya tsaya ya koye shi, so kafin ya kai ga amfani da irin waɗannan platforms ɗin. Platforms ne fa legit platforms, don za ka samu kuɗi sosai a cikinsu. Ina ba ku shawara da duk abin da kuke so ku cimma nasara a kan shi, so ku jajirce a kai. Saboda a gaskiya harka ta intanet wato dole sai ka yi haƙuri a cikinta. Musamman ma idan aka ce za ka nemi hanya ta halal ta hanyar intanet domin ka ci abinci. So sai ka yi haƙuri da ita. Wata sa'in ma sai ka ji kamar ka bar ta kwata-kwata. So amma idan ka yi haƙuri ka ci gaba da juriya da jajircewa, so insha Allahu za ka cimma nasara. To su ma waɗannan platform ɗin suna da irin wannan ƙalubalen. Sai ka yi haƙuri sosai kafin ka kai ga cimma nasara. Su wannan platform, kamar dai yadda ka san kamfanin Google ko kamfanin YouTube suna da tsari na biyan ma'aikatansu, so haka shi ma ko kuma su ma waɗannan platform suke. Kar kai tunanin cewa waɗannan platform za su gudu, saboda dukkan platform ɗin da za mu kawo muku platform ne waɗanda suka ɗauki shekara da shekaru suna aiki. So kar kai tunanin ma cewa wai za ka gama wahala su gudu. So kuma insha Allahu a yau za mu kawo muku ɗaya daga cikin wannan platform ɗin wanda ake kira da TimeBucks. Menene TimeBucks? TimeBucks wani legit platform ne wanda miliyoyin mutane suke amfana da shi ta hanyar samun kuɗi. Aƙalla akwai ƙasashe kusan 145 waɗanda waɗannan mutane na waɗannan ƙasashe suna amfani da TimeBucks domin samun kuɗi. So TimeBucks ya shafi kowa da kowa. Idan kana da aikin gwamnati za ka iya yin TimeBucks. Idan ma ba ka da aikin gwamnati, kana neman aiki ne, za ka iya yin TimeBucks. Haka idan ka gama karatu, so wala Allah ko karatu ne na abin da ya shafi NCE ko diploma ko abin da ya shafi digiri da masters, so duka so TimeBucks za ka iya yin shi. Domin ko shi ya shafi mutane ne kala daban-daban. So yanayin qualification ɗinka, so yanayin wato kuɗin da za ka iya samu a cikin TimeBucks. So ya TimeBucks yake aiki? Kamar yadda na yi muku bayani a can baya, na faɗa muku cewa dukkan platform ɗin da za mu kawo muku, so platform ne waɗanda za ka riƙa yin aiki a cikinsu domin a biya ka. So shi ma wannan TimeBucks ɗin aiki za ka riƙa yi tuƙuru a cikin shi domin a biya ka. So shi aikace-aikacen da ke cikin TimeBucks suna da yawan gaske, kuma kowane aiki in za ka yi shi, daidai adadin aikin da za ka yi, so daidai adadin da za su riƙa biyan ka. Misali, a cikin TimeBucks akwai wato abin da ake ce ma survey, akwai kuma abin da ake ce ma task. Sannan A cikin TimeBucks za ka iya yin installing ɗin application a wayarka, ma'ana za su baka direction na yadda za ka yi installing ɗin application ɗin a wayarka domin su biya ka. Sannan za ka yi watching video, ma'ana za ka kalli bidiyoyi wato na wasu channels ko kuma na wasu mutane haka. So wanda su ma idan ka yi wannan, in dai har ka bi umarnin da suka baka, so za su biya ka. So da dai sauran aikace-aikace masu yawan gaske a cikin TimeBucks. Saboda haka yanayin performing ɗinka, yanayin kuɗin da za ka samu a cikin shi. A haƙiƙanin gaskiya TimeBucks ana samun kuɗi sosai da shi fiye da mutane suke tunani, sai dai idan ba ka yi haƙuri ba. Saboda kamar yadda na faɗa muku, ita harka ta intanet, ta yanar gizo, ma'ana harka ta online, so dole ne sai ka yi haƙuri a cikinta. Idan babu haƙuri a cikin harka wato ta online, ba ma ta online kaɗai ba, duk wani harka da ka sani, so dole ne sai ka yi haƙuri a cikin shi kafin ka kai ga cimma nasara. So haka shi ma yake. So saboda haka insha Allahu shi wannan TimeBucks ɗin za mu riƙa kawo muku abubuwa da suka shafe shi na yadda za ku sami kuɗi sosai by fast. Ma'ana za ku bi wasu hanyoyi cikin sauri domin ku riƙa tara kuɗi wanda za ku je har ku yi withdrawing a cikin shi. Ok, kasancewar shi yana da ɗan wahala ne gaskiya. So amma insha Allahu in dai kuna bibiyar mu a wannan channel ɗin, so za mu riƙa kawo muku wato hanyoyi by fast wanda za ku bi domin ku riƙa tara kuɗi masu yawan gaske a cikin wannan platform ɗin. Daga bisani sai ku, ma'ana daga bisani za ku yi withdrawing wato a cikin wannan platform ɗin. Sai dai ku sani shi wannan website ko kuma platform za ka iya withdrawing ne kaɗai a duk ranar Alhamis. Automatically su waɗanda suke da wannan kamfani so za su riƙa aika maka da kuɗinka kai tsaye ta hanyar tsarin bitcoins ko kuma abin da ya shafi wato PayPal da kuma gift card da dai makamantan irin waɗannan. So in dai kuna bibiyar mu kamar yadda na yi muku bayani, so za mu riƙa kawo muku hanyoyi kala daban-daban wanda za ku bi bypass domin wato ku tara kuɗi cikin hanzari, wanda a duk sati za ku iya withdrawing ɗin kuɗinku ba tare da wani ɓata lokaci ba. In dai har kuna bibiyar mu a wannan channel mai albarka insha Allahu. So kuma insha Allahu a cikin wannan wato bidiyon ko kuma a bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ku yi domin ku saita payment method wanda ta shi ne su kamfanin TimeBucks ɗin za su riƙa biyan ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan kuma duka a cikin wannan channel ɗin za mu kawo muku yadda za ku yi domin ku saita shi wannan TimeBucks ɗin. Saboda idan kuka yi registration, ba wai da kun yi registration ba kai tsaye wato shi wannan account ɗin naku zai ci gaba da aiki. A'a, sai kun bi wasu wato ƙa'idoji da wasu dokoki kafin ku kai ga fara samun kuɗi a cikin wannan TimeBucks. Misali, idan kun je kun yi creating ɗin wato account ɗinku, ma'ana ya kasance account ɗinku ya zama active, so akwai hanyoyi da za ku bi domin ku verify na shi account ɗin. Baya ga verifying, za ku yi completing profiles. Bayan ga completing profiles, sannan za ku je ku yi wani abun da ake ce ma quality testing survey. So shi wannan quality testing survey shi ba za ka iya yin survey ba a cikin wannan platform har sai in ka riga ka yi passing. Su kamfanin TimeBucks ɗin su ne suke ba da shi. Insha Allahu a cikin wato bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda za ku yi domin wato ku pass, ma'ana ku ci wannan jarabawa ta quality survey test da TimeBucks suke yi insha Allahu. Duka ansoshin da suke a kai za mu kawo muku su insha Allahu a cikin bidiyon mu na gaba. Amma yanzu za mu yi muku bayani ne akan yadda wato za ku yi registration. Bayan kun yi registration za ku samu welcome bonus wanda aƙalla za ku samu $1, kwatankwacin ₦700 kenan da wani abu a kuɗin Najeriya. So insha Allahu. So ku biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi, wanda insha Allahu duka za mu yi muku bayani ne a kai. So amma kamar yadda na yi muku bayani, so wasu saite-saite ne sai kun biyo mu a shirinmu na gaba domin mu muku bayani a kai. Saboda shi TimeBucks gaskiya yana da tsare-tsare kala daban-daban wanda sai ka bi su kafin ka kai ga fara cire kuɗinka a cikin shi. So amma dai yanzu Zan yi muku bayani yadda za ku yi creating ɗin wato account ɗin naku a TimeBucks. So da farko, bayan kun je a description, ma'ana ƙasan description na wannan bidiyo wanda muke yi muku bayani akai a yanzu, so kai tsaye za ku ga links ɗin shi wannan wato platform. So idan kuka danna wannan links ɗin da muka baku a ƙasan description na wannan bidiyo, kai tsaye zai kai ku zuwa ga wato website na wannan platform. So a nan ne za ku yi registration da shi wannan platform. So amma ina ƙara tunasar da ku, ku tabbatar da cewa wannan links ɗin da muka baku da shi kuka yi amfani. Muna ƙara tunasar da ku saboda wannan shine wato real links wanda za ku yi amfani da shi wajen cike TimeBucks ba tare da wata matsala ba, ma'ana ba tare da ya baku wata matsala ba. Ok, yanzu abin da za mu yi, sai mu je kai tsaye zuwa ga website ɗin. Links ɗin wato platform ɗinku yana a ƙasan description na wannan bidiyo. Mu kuma links ɗinmu yana a tare da mu. Saboda haka abin da za ku yi, sai ku je a kan browser ku. So idan kai tsaye ta YouTube ne wato kuka click, kai tsaye zai kai ku zuwa ga browser ku. Za ku iya copying ɗin shi wannan links ɗin da muka baku na ƙasan description na wannan bidiyo, sai ku je ku pasting ɗin shi a wato browser da kuke so ku yi amfani da shi. Amma ina ba ku shawara da ku yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan wato browsers ɗin. So na farko, ko dai ku yi amfani da Google Chrome, ko kuma ku yi amfani da Firefox, ko kuma ku yi amfani da Phoenix browser. Amma wadda dai tafi ƙarfi sosai ita ce Google Chrome. So mafi yawanci kuma wasu mutane ma suna amfani da Kiwi browser, wanda kuma zai iya kasancewa dole ne za ku yi amfani da Kiwi browser a lokacin da kuke ƙoƙarin ku saita TimeBucks ɗinku domin ku riƙa kallon bidiyoyi na mutane domin a biya ku. Wannan shi ake ce ma Hit Engage. So idan za ku saita shi, shi ma dole sai kun sauke Kiwi browser sannan za ku yi amfani da ita. Amma dai idan za ku yi cike-cike kamar abin da ya shafi yin survey haka da task da sauransu, so gaskiya Google Chrome ita ce tafi dacewa da ku da ku yi amfani da ita. Ok, so bayan kun je a browser ku ko kuma kun danna wannan links ɗin da ke ƙasan description na wannan bidiyo, ko kuma kai tsaye kun yi copying ɗin wannan links ɗin kun saka shi a browser ku. Ok, so bayan kun taɓa wannan links ɗin da muka baku a description, wato a ƙasan description na wannan bidiyo, so kai tsaye zai baku fuska kamar haka. So idan ya baku fuska kamar haka, so mataki na farko da za ku bi idan za ku yi registration da wannan platform ɗin, so kar ku taɓa ko'ina. Abin da za ku yi kawai, sai ku taɓa wajen da aka nuna alamar sign up ɗin nan. So bayan kun taɓa wannan alamar sign up ɗin nan, so za ku ga cewa ya kawo muku wani option ga nan. So wurin da za ku yi registration kenan. Na farko za ku iya yin sign up, ma'ana za ku iya registration da account ɗinku na Facebook. Sannan za ku iya registration da wato email ɗinku, wadda ita ce ma nake ba ku shawara da ku yi amfani da ita. So ita ce ba ta da matsala. Za ku yi amfani da email ɗinku ne kai tsaye. Ok, a daidai wurin da aka sa email ɗin nan, so sai ku saka email ɗinku wadda da ita ce za ku yi amfani wurin registration na wannan TimeBucks. Sannan sai ku saka password ɗinku, ma'ana password ɗin da kuke so ku yi amfani da ita duk lokacin da kuke son ku yi login a lokacin da kuka yi login out kenan. So sannan sai ku yi confirm, sai ku yi confirming ɗin password ɗin. Bayan kun yi confirming ɗin password ɗin, kai tsaye da ƙasa za ku ga wanda aka rubuta "I am not a robot". So saboda haka tana buƙatar a nan ku nemo hoton mota, kuma hoton mota wadda ta kasance taxi ce, ma'ana tasi ce ta haya. So kun ga ta nan kamar wannan haka, kamar wannan, kamar wannan. So bayan kun zaɓo duka wannan taxis ɗin, sai ku click. So amma ku lura duka ku ba lallai ba ne ta nuna muku taxis, saboda zai iya yiwuwa ku ba haka za ta nuna muku ba gaskiya. Za ta nuna muku ko wani car haka ko bridge da sauransu. So in dai kun san yadda za ku cike shi kenan. Ok. Bayan kun yi wannan, za ku ga wanda aka rubuta verify, sai ku click. Bayan kun yi click shi kenan, za ku ga wurin yayi good. Daga nan sai ku taɓa alamar sign up. Ok, so bayan kun yi registration kai tsaye, so za ku ga cewa ta buɗe muku fuska kamar haka. So farko za ta nuna muku timebucks.com want to send you notification. A A nan sai ku saka allow ɗin nan. Ok, bayan kun saka allow, shikenan zai kai ku zuwa ga mataki. So za ku ga cewa ta buɗe muku farkon pejin. So farkon platform ɗin gashi nan. So kun ga mu da yake wato muna a ci gaba da amfani da shi wannan platform, kun ga a yanzu za ku ga cewa kusan dala 4 ne ke cikin wannan wato platform namu. Amma ku za ku ga cewa dala 1 ne suka baku a daidai wurin da kuka ga an rubuta wallet ɗin nan. So daidai kuma wurin da kuka ga an rubuta bonus ɗin nan, za ku ga dala 1. So wannan welcome bonus ne suka baku, wanda wannan welcome bonus ɗin za ku iya withdrawing ɗin shi kai tsaye idan har kun ƙara samun wata dala 9 kenan, kuka haɗa shi dala 10, kai tsaye za ku yi withdrawing ɗin abunku. So ba tare da wani ɓata lokaci ba. So idan ya buɗe muku fuska kamar haka, shi kenan, a yanzu kun yi registration. Saboda haka abin da ake buƙata yanzu, kai tsaye za ku je ku yi completing ɗin profile ɗinku, ma'ana za ku je ku saka bayananku. So saboda kun ga cewa a lokacin da kuka yi wannan registration na shi TimeBucks ɗin, kawai email ce aka tambaye ku da kuma password. So kun ga babu wasu bayananku waɗanda kuka sanya a cikin account ɗin naku. Saboda haka yanzu kuna buƙatar da za ku je ku yi completing ɗin profile a cikin wannan platform. So saboda idan ba ku completing ɗin profile a wannan wato platform ɗin ba, so gaskiya akwai abubuwa da yawa waɗanda za ku iya rasa dama a cikinsu. Kamar misali, kun ga survey, so za ku iya rasa yin survey a cikin wannan platform, wanda kuma survey ne mafi kawo kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin. Saboda a rana kana iya haɗa dala 10, dala 20 haka, ya danganta ga irin performance ɗinka. So ta hanyar amfani da shi wannan survey da na yi muku bayani. Survey ya fi kawo kuɗi sosai a cikin wannan platform ɗin gaskiya. So idan ba ku yi completing ɗin profile ɗinku ba, ba za ku iya yin survey ba kai tsaye. So dole ne sai kun yi completing ɗin profile ɗinku kafin ku kai ga fara amfani da shi wannan platform wanda ku yi amfani da shi babu matsala a ciki. So da farko, idan kuna so ku yi completing ɗin profile ɗinku, za ku je daidai wajen alamar wato alamar green ɗin layukan nan da kuka gani guda uku, sai ku click ɗinsu. Bayan kun yi clicking ɗinsu, za ku je ku nemo wurin da aka rubuta alamar settings, ga nan, sai ku click ɗin shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, za ku ga cewa ga option nan da yawa sun baku a ƙasa kenan. So za ku ga wurin da aka rubuta profile, change password, change email, notification, payment method, username, profile picture, verify ID, so da sauransu. So kamar yadda na yi muku bayani, so akwai tsare-tsare da za ku bi domin saita wannan account ɗin naku, saboda a yanzu dai kawai kun yi registration ne, amma account ɗin har yanzu bai zama active ba. Sai kun bi domin ku saita shi. Hanyoyin da kuma za ku saita shi shine na farkon nan da na yi muku bayani, shine completing profile. Dole ne sai kun yi completing ɗin profile ɗinku, so sannan za ku yi ci gaba da amfani da wannan wato platform. Baya ga haka, za ku yi amfani da verify ID. So amma shi wannan verify ID ɗin ba a yanzu za a yi amfani da shi ba, ba a yanzu za ku saita shi ba, saboda ba za su ba ku damar da za ku saita shi ba har sai account ɗinku yana da dala 10 a ciki. So kun ga in kuka lura, za ku ga cewa ku naku dala 1 ne a yanzu. Kun ga kuna buƙatar dala 9 kafin ku kai ga yin verifying ɗin wannan wato platform naku ko kuma wannan account ɗin naku na TimeBucks. So sannan kuma kamar yadda na ce muku, za mu nuna muku yadda za ku domin ku saita payment method ɗinku, ma'ana hanyoyin da TimeBucks ɗin za su bi domin su biya ku. Shin kuna son su biya ku ne da bitcoins, ko kuma suna son su biya kuna son su biya ku ne da PayPal ko kuma gift card da dai sauransu? Suna da payment method kusan ƙwara shidda gaskiya, kuma duka suna amfani da shi. Za ku iya saka bayananku domin su biya ku in dai har kun kai dala 10. Saboda da zaran kun kai dala 10, a duk ranar Alhamis za su riƙa tura muku kuɗinku ta hanyar wannan saita payment method ɗin da kuka saka, ko kuma ta hanyar bayanan da kuka saka a payment method ɗin nan. So yanzu dai kada in cika ku da surutu, bari mu je ga wajen completing profile. So kun ga mun shiga a wurin profiles ɗin. So kun ga ga bayanan mu da muka saka a yanzu, ga su nan. Kun ga sun nuna mana "You have already completed your profile, you can no longer update it anymore." So bayanin da nake so in muku a nan, ku tsaya ku saurare shi sosai, saboda idan kuka yi kuskure a nan wurin, So account ɗinku zai iya lalacewa kwata-kwata gaskiya. Wannan profile ɗin suna buƙata da ku saka profile ɗinku na gaskiya. Saboda idan ba ku saka bayananku ba a nan na gaskiya, so idan kuka je fa verifying ɗin wannan account ɗin naku, ba za su yadda ba, za su yi rejecting ɗin shi ne. Ku tabbatar da cewa bayanan nan naku da za ku saka a nan wurin ya yi daidai da na national ID card naku. Saboda idan bai yi daidai da national ID card naku ba, so gaskiya ko da kun je za ku yi verifying nashi, za su yi rejecting ɗin shi, saboda za su ga kamar cewa abubuwan duk ƙarya ne kuka saka. So ku tabbatar da cewa bayanan da ke jikin national ID card ɗinku, so da shi kuka yi amfani kuka cike wannan wato profile ɗin da suka baku, ko kuma form ɗin nan na profile da suka baku. Kada ku yadda ku saka abin da babu shi a nan a national ID card ɗinku gaskiya. Na farko za ku saka first name, na biyu za ku saka last name, na uku za ku saka address, sannan na huɗu gashi nan za ku saka date of birth, sannan za ku saka postal code. So ga waɗanda ba su san menene postal code ba, so postal code wani area ne, wato wani area code ne wanda kowace local government tana da shi gaskiya. Saboda haka idan ba ku san postal code na area ku ba ko kuma na unguwarku, so abin da za ku yi, ku je a Google search sai ku rubuta sunan garinku, sannan sai ku sa postal code. So misali kun ga mu muna a ƙaramar hukumar Katsina, so kai tsaye idan muka tashi nemo postal code za mu saka Katsina postal code. So za ku ga sun ba ku nambobi ne, nambobi ne guda shida. So dukka in dai nambobin, wato in dai postal code ne na Najeriya, za ku ga cewa nambobi ne guda shidda za su ba ku. Saboda haka kuma kowace local government tana da nata postal code. Saboda haka sai ku je ku nemo postal code na local government ɗinku. Ok, sannan kun ga a nan za ku sa country. So a nan gender Katsina, a nan gender, sannan kuma sai ga state, sai ku sanya sunan state ɗinku. Ok, so duka bayan kun yi wannan, so bayan kun yi wannan duka shi kenan. Ok, sai ku danna update ɗin nan. Za ku ga wanda suka nuna maku update. So mun kuka lura za ku ga cewa babu update ne saboda mun riga mun yi completing ɗin profile ɗinmu. So ina son in ƙara tunasar da ku, ku tabbatar da cewa bayanan da suke a jikin national ID card ɗinku, so ku tabbatar da shi ne kuka saka a nan daidai wajen wato profile form ɗin nan da suka baku. Don in ba haka ba, in dai har ba bayanan ku ba ne nan kuka saka, so gaskiya za su yi rejecting. So yanzu kun yi completing ɗin profile ɗinku kenan. Saboda haka idan kun yi shi daga wannan lokacin fa ba za ku sake wani wato updating ba. Ma'ana ko ku je ku yi editing na date of birth ko wani abu, a'a, in dai har kun yi complete to shi kenan. Shi sa na ce muku suna buƙatar bayanai ne na gaskiya, so wanda suka yi tallying da national ID card ɗinku. Ok, so bayan kun wannan sai ku je ga mataki na gaba. Mataki na gaba shine za ku je daidai wajen survey panels. Bayan kun je a survey panels, so za su ba ku wani wato quality survey test, wanda da wannan quality survey test ɗin ne shi kuma za ku iya buɗe duk wani panels da kuka sani na survey wanda za su ba ku, wato wanda za su saka muku, ma'ana survey router wanda za su saka muku a cikin wannan platform.
Saboda haka za mu taƙaita a nan. So mu haɗu da ku a bidiyo na gaba domin nuna maku yadda za ku cike quality survey test, wanda da shi ne dole sai kun yi pass ɗin shi, ma'ana kun ci jarabawar shi, kafin ku kai ga ci gaba da yin survey a cikin TimeBucks.